Da 'ya'yansa kuma da mata ya kwashe su ya mai da su wani guri, ya sai da gidan. To da ya ji labari sai ya kira wanda ya siya ya ce, ka gani gidajen dama ban bashi dan ya siya ba, dan 'ya'yansa da matansa na bashi, ga kuɗin ka dawo min da gidana. Aka dama da gidansa, ya kira mata ya ce koma ki zauna, amma ba nasa ba ne, naki ne ke da 'ya'yanki. Shi kuma yanzu to shine yanzu kuma ya zo yake wai da Allah in je in samu wancan ba shi haƙuri. Ce ko me kuka ɗauke mu ne dan Allah? Ba da haƙuri ma ai yana da ƙofa. Yanzu kai wannan rashin mutuncin, mutumin da ya maka wannan alherin a wannan zamanin, ba uwa ba uba, ba haƙƙinka aka tauye ba, ba a cikin haƙƙinka ba, a kyautata maka, a ɗauki gida a baka, kuma yanzu ya cinye kuɗin. Kuɗin da ya sai da gidan ya ji ya cinye su. To waɗannan abubuwan ƙasar nan akwai matsala. Yadda ake ganin saman nan da matsala, to na ƙasa ma. To da na kira shi nake gaya masa, ai ciyaman kaji kaji abin da ya faru, ce ina na ji ba. Yace to malam kaga wannan su sai su jawo ma mutum ya nace to ai me yi ba zai daina ba, sai dai kawai a dinga taka tsantsan a san me za a yi. Wanda ya bayyana yana da larura a bashi, wanda ya bayyana ba shi da larura a hana shi, wanda kuma aka samu shubaha a bashi kawai a yi dan Allah. Kawai mutum matsalarsa ta 5 ce sai mai da ita 10, ya bashi 5 ɗin ko a bashi 10 kawai a dogara ga Allah. Kai, ala haula wala quwwata.
Malam, wannan ai kamar yana cire ma addinin tausayin waɗansu.
Shine dama abun gudun ai zai sa ma kaga wani mai a tausayin kai watsi da shi cewa ko shi ma irin wancan ne.
Kai watsi da kai.
To shi ma dalilin da yasa kenan yake ganin a suturta a ƙyale. To amma wannan ai da larura ta zo da ita ta gaya wa mai gidan, amma ta riga ta fallasa. Yanzu da wannan wani sai ta zagin Kano. Cewa mutanen da za a ce mace za ta shiga larura a rasa wanda zai taimaka mata a Kano, a ce sai an yi lalata da ita.
Duk girman Kano.
Duk girman Kano, duk al'ummar Kano, duk arzikin Kano, duk 'yan siyasa fitattu na Kano. Wanda kuma su ma suna iya yin su ko don ƙuri'arsu. Ha gani? Akwai wanda ya ce in ya ɗau albashin da constituency ɗinsa kafin ya zo gida ma ya ƙarar da su. Yanzu misali an zaɓi ɗan majalisa ne ya je ya doka ya kare manufofinku, amma in matarka ta haihu sai ka je ka same shi.
Shi ne matsala.
In za ka yi aure ka je ka same shi, in katanga ka ta faɗi ka same shi, in ba ka da lafiya ka same shi.
Ko faɗa masa sauka.
To, ka faɗa masa sauka ko ƙaddamar da kalanda. Ka ƙaddamar da kalanda. Duk wannan ba cikin aikinsa asali, duk ba aikinsa ba ne. Amma in bai yi ba sai ya rasa aikin nasa.
Ya ce ba zuwa suna.
Kai, Allah ya sauke. Allah ya sa mu dace, insha Allah.